Jama'a, ko akwai wani wanda ya san yawan 1000? Akwai wani mutum wanda ya san yawan 1000? To ku bari ku ji. 10 10 sau 10 su ne 100. 100 sau 10 su ne 1000. To 1000 sau 18, sau 17 da wani abu a sama. Bindiga 1000, bindiga 178,000 su suka ɓace hannun jami'an tsaron Najeriya. Jami'an tsaron 'yan sanda su suka ɓace bindiga 178,000. Jihohin da wannan matsalar ta fi shafa, musamman 'yan kidnapping da 'yan Boko Haram da 'yan bandit ɗin da ake ta fama da su, sun haɗa da jihar Sokoto, jihar Zamfara da kuma jihar Katsina da jihar Niger da kuma jihar Kaduna, ciki har da jihar Plateau. Su Maiduguri da kuma can yankin su 'yan Boko Haram ne na suka dame su. To ku lissafa ku ji, daga cikin wannan bindiga 178,000 da suka ɓace, wallahi da wannan bindigogin da suka ɓace da su ake amfani ake kashe mutanen ƙauyuka da mutanen cikin gari, ake tada ƙauyuka tsakanin Zamfara da Katsina da Sokoto da Kaduna da sauran Niger. Da waɗannan bindigogin ake amfani, kuma jami'an tsaro, hannun jami'an tsaro wannan bindigogin na ɓace. Ta ya aka yi bindigogin nan suka ɓace? An loda ma wata mota ne su 'yan bindigan nan suka tare suka anshe su, ko kuma ya aka yi? Ma tukuna da aka ce bindigogin nan sun ɓace, ta wace hanya suka ɓace? Amma gaya mana tukuna, loda su aka zuwa wani waje suka ɓace, ko kuma ya aka yi bindigogin nan suka ɓace? Mu 'yan Najeriya, musamman mu 'yan arewaci, mu Hausawa ne, muna da hankali, ko mun yi karatu ko ba mu yi karatu ba, idan ma an ɗauke mu gidadawa, muna da lissafin da za mu iya gane gaskiya, tunda dai akwai hankali a jikinmu. Duk daƙiƙancin ka, tunda akwai hankali a jikinka, sai ka san me kake yi. Wallahi a ce bindiga 170,000 sun ɓace, wai ba a san a ina suke ba. Wannan ita ce hujjar da za ku ba mu, jami'an tsaro? Wannan ita ce hujjar da za ku ba mu, wai bindiga 170,000 sun ɓace? Ha, a duba al'amarin nan, wallahi a dai duba al'amarin nan kawai.